Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallo na da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau ina tauke da ɗan wani taujihi guda biyu wanda mafi yawa na san al'umma sun san shi, to amma a babin fadakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wataƙila kuma wani zai ji abin a sabo, wani kuma bai taɓa ji ba. Game da karatun da a kowane lokaci ake mana a makarantunmu na Islamiyya, kowannenmu ya saba, akan ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yasluhu bi fardi ainihi ka ahkamis salati wat taharati was siyam zuwa ƙarshe. To a kan kalmar mukallaf ɗin, mafi yawan malamanmu na makarantun dare da Islamiyya aka zo sai a ce farkon abin da yake wajaba a bisa baligi. To shine nake ga ina ya kamata mu ɗan yi wa kanmu gyara bisa wannan karatu da muke. Da farkon kalmar mukallaf ɗin, ita kalma ce wacce take an samar da ita, ismul maf'uli ne na kallafa. Daman kamar yadda muka sani, ismul fa'il da ismul maf'ul na fi'ili ruba'i ana samar da shi ne ta hanyar sauya, ta hanyar sa shi zuwa ya koma mudari'i, sannan daga nan a yi mai wata amaliya ta juya ya'in ta koma mimi da shauransu. To ismul fa'il zai zo da kasra alaminsa kenan, shi kuma ismul maf'ul zai zo da fatha kamar yadda zama mukallaf. Da haka al-mukallaf wanda aka ɗora wa aikin da aka ɗora masa, al-mukallif kuma wanda ya ɗora, ismul fa'il da ismul maf'ul. Da haka a yanda ya kamata a rinka fassara wannan kalma ko a shawarce ta yadda fa'idar za ta rinka faɗa shine, misali za a iya cewa al-mukallaf wanda shari'a ta hau kansa. Yawwa, farkon abin da yake wajaba ga wanda shari'a ta hau kansa shine inganta imaninsa wa ma'arifatu ma yasluhu bi fardi ainihi. Saboda me? Saboda fassarar da muke ta cewa al-awwalu ma yajibu ala al-mukallaf a bisa baligi, shi balaga ɗaya ce cikin wato sharaɗa da mutum yake cikawa don taklifi, kamar yadda Shehu Ibn Ashir yake faɗa: kullu taklifin bi shartin aqli ma al-bulugh bi damin aw hamli aw bi mani aw bi inbati sha'ri aw bi thamani asharatin hawla az-zahr. Bi ma'ana wato shi balaga tana cikin ɗaya daga cikin sharaɗin taklifi. Ba wani wanda zai zama kallafi sai ya haɗa abubuwa kusan guda uku. Na farko ya zama akili, ya zama mai hankali. Na biyu ya zama baligi, bi ma'ana wanda ya kai shekaru na girma ko girma ya bayyana gare shi. Na uku ya zama musulmi. Duk da wannan sharaɗin na uku na musulunci akwai saɓani kai, amma dai wannan su ne abubuwa guda uku. Da haka idan mutum ya zama balagagge ne amma ba da hankali, to ba ruwan shari'a da shi. A shari'a ba ta itibarin wanda yake mahaukaci ne. Da haka ko kisa mahaukaci ya yi, ya yi a banza. Kar ka yadda ku rigima da mahaukaci. Na biyu, misali mutum mai hankali ne amma kuma bai balaga ba, ɗan ƙaramin yaro ne, to wannan shi ma ba a shari'a ba ta itibarinsa a wannan lokutan da yake girma. Haka shi ɓangaren girman, kamar shi yadda Shehu Ibnu Ashir yake faɗa, akwai ɓangaren balaga mukan yi iktilafat, ya ce amma sai ya fitar da mu, ya ce wannan ma'al bulughi bidamin aw hamli, bulughi zai iya zama ko da jini ko da ɗaukan ciki, au bi inbati sha'ar, ko fitar gashi daga jikin wasu sassa na mutum wanda yake ba wato na al'ada ba, kamar tsakankanin hannu, kamar gaban mutum da shauran irin wannan abubuwa. To a wannan guri duk irinsu ne. Da aka girma yakan kama mutum na balaga ta wannan hanyar. In kuma namiji ne, shekara 18 mafi yanda ake faɗa mafi shuhura na zance, amma akwai zantuttuka a kai. Da haka mafi kyau a rinka fassara shi da wanda shari'a ta hau kansa, saboda balaga ɗaya ce daga cikin sharaɗan da mutum zai zama ya inganta a kirawo shi da mukallafi. Wanne ne sharaɗan? Guda uku ne. Ka zama na farko aƙili, mai hankali. Na biyu mutum ya zama baligi. Na uku ya zama musulmi. Saboda wanda suke bayar da Islam a cikin sharaɗan shine wanda yake ba musulmi ba, babu ruwansa da musulunci. Shari'ar musulunci ba ta aiki a kansa.
Saboda kasancewarsa ba musulmi ba. To wannan shine ɗan gyaran a wannan ɓangaren kenan. Na biyu, game da kalmar la ilaha illallah da ko da yaushe muke ambata ta. Gyara na farko ga 'yan uwana zakirai masu ambatan Allah a kowane irin lokaci. Gyaran farko shine da yawanmu a wajen nuɗiƙin wannan kalmar, musamman wajen rera ta a wasu lokuta, muna yin kusakurai. Wani irin kusakurai muke? Daga irin kusakuren da muke, misali akwai la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Za ka ji mafi yawa wasu daga cikinmu don ba su yi dabɗin abin da ake cewa ba, sai ka ji wani yana la ilaha illallah illallah. Wannan kuskure ne. La ilaha illallah me ma'anarsa ba zai ba da ma'ana ba. Ma'anar kalmar nan zai sauya idan ka mai da shi ilallah. Hakanan la ilaha illallah, la ilaha illallah, wasu zaka ji suna laha ilaha illallah. Laha kayi ƙari na abin da babu. Laha kaga babu wannan. Imala ce, jan la ɗin ake la ilaha illallah, la ilaha illallah. Misali abin da ya sa wani lokacin za ku jinka jin kamar ha a ciki, saboda jan da aka yi wa lamun farkon ta la ilaha illallah ya zama kamar akwai wani ɗan saukan numfashi kaɗan a wajen da yadda za ka ɗora. Don haka mutane su sun yi zabti sosai, saboda garin ka je ka ambaci kalmar so za ka iya zuwa ka je kai kuskure. Duk da kuskuren akwai ta gurin da za a iya ba wa mutum wato afuwa ta ɓangaren zuciya. Innamal a'malu bin niyyati. Kai a zuciyarka ka ƙudurta cewa la ilaha illallah kake ambata, da haka in ka samu kuskure a wajen nutsi za a iya yi maka sauƙi ta wannan gurin. Amma mafi kyau mutum ya tsaya ya fahimci me ake cewa, ya dabɗi na kalma, saboda kar ka sauya ma'ana na abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi cikin kalma. Na biyu, wajen ita ma fassara. Da yawa aka ce la ilaha illallah sai mu ce babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Gaskiya ne, haka fassarar ta yayi daidai. To amma yana da kyau mu rinka ƙari, in kana da kyau ka ƙara da wanka in ji ko kuma fassara yadda za ta fi fita. Mu rinka cewa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah. Maslan wanda yake bautar gunki, shi a gunsa da gaskiyarsa iya gaskiyarsa ce yake bauta masa. Wanda yake bautar rana da shauransu. Amma shin waɗannan abubuwan da yake bautawa sun cancanta ya bauta musu? A'a. Don haka la ilaha illallah, la ilaha, ba wani ubangiji mai cancantar a bauta masa illallahu sai ubangiji makaɗaici, shi shi kaɗai kwaltal, bai da abokin tarayya. Wannan shine a taƙaice ɗan taujihi na, da fatan ubangiji ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.